Wurin ministan tsaro babba, wato shi ni ga nawa ra'ayi, ko da ni ke gwamna, irin abin da ya faru da tsohon gwamna ba zan kusance shi ba. Wato EFCC ta zarge shi da karkatar da biliyan 70 na jihar Zamfara. Al'adar da aka abin nan, in tsohon gwamna ya yi taɓargaza ta yi, in wani gwamna ya zo shi ke sai su haɗa baki, ba haɗa kai ba ne wannan, su haɗa baki, in ma wani abu zai bashi ya bashi, ka gane?
A kashe magana.
Sai a kashe magana. To ba PDP ta zargi gwamnan nan ba, gwamnatinsu ta zarge su. Mu abin da muka gano a cikin ɓannar da tsohuwar gwamnati ta yi, ba a ma faɗi rabi ba a EFCC. Amma tun da EFCC ta gwamnatin tarayya ce, gwamnatin APC, gwamnatin tsohon gwamna, ta zarge shi da cewa ya karkatar da biliyan 70 na jihar Zamfara, kuma ya ƙiya kai ta ƙara, domin ana kai EFCC ƙara. Mun san da cewa lokacin da ake zargin cewa wai kuɗin Dauda ba, mun ɗauki cewa kawai alƙawalla ne na siyasa. Don a baya za ka ga cewa ɗan siyasa zai alƙawali, amma shi hankalin shi kwance yake cewa ba sai ya cika wannan alƙawali ba. Saboda haka alƙawalin duk da ya ga dama yana iya yi. Ya sa abin da yake buƙata in yana so ya sake ci gaban da mulki, a sake zaɓen shi ko kuma ya samu mulkin, to shi ya tanadi kuɗi kamin zaɓe na gaba, domin shi wanda ke jefa ƙuri'a abin da ke buƙata kuɗi. Ranar jefa ƙuri'a a bashi ₦1,000, wasu su bashi taliya, wasu su bashi atamfa. So wannan gwamnati sai ya zama wanda ya saɓa ma wannan. Ba shakka in ka ga gwamnati ko kuma al'umma sun tashi sun juya gwamnatinsu, to suna buƙatar canji. Wato ba su gamsu da wannan gwamnati ke tafiya ba, saboda haka canjin suke buƙata. Musamman shi mai daraja gwamna ya yi alƙawali, amma ana kyautata zaton a ga canji saboda yana da hali na taimako. An san shi da taimakawa ɓangaren ilimi, yana biya ma wasu kuɗaɗen zurfafa ilimi. An san shi a ɓangaren gina masallatai da makarantu da ma titi na FUG misali, da irin gidaje a jami'o'i don taimaka ma ɗalibanmu a Zaria, a University ta Gusau da a University ta Sokoto, duk yayi wannan. So ana kyautata mashi zato ba tare da bambanta shi da sauran 'yan siyasa ba. Amma dai an bambanta shi ne saboda an ga cewa yana iya ɗaukar kuɗin shi ya yi amfani da su. Ba wai ya samu kuɗin ne daga siyasa ba. Daga harkar kasuwancin shi ya tara kuɗi, amma yana iya ɗebo su. Kuma da yawa wasu taimako, mai taimako da shi Dauda yake yi tun yana executive director na First Bank, wato daraktan zartaswa na banki mai giwa, bai ma son akwai. Da yawa ya yi wuraren masu muhimmanci, har da wurin da ake har da Ƙur'ani, amma zai faɗi kada a faɗi shi ne. Sai dai kai ka yi ƙiyashi. Akwai masallacin Juma'a a Zaria da aka yi ta cewa ba a ma san wanda ya gina shi ba. So a taƙaice dai wannan kyautata su yasa aka ɗauke shi, amma ba a ɗauki cewa wai zai zama bambanci da 'yan siyasa ba a ƙi cika alƙawalin da aka furta. Wannan gwamnan sai ya zama akasin wannan. Daga samun shi mulki ya duƙufa wurin ƙoƙarin cika alƙawullan nan. Ɓangaren tsaro an ga ya yi maya shidda wurin hafsoshin tsaro, aƙalla shidda. Ko su hafsoshin tsaro ɗin, shugaban hafsoshin tsaro ya zo nan ne jihar Zamfara sau biyu saboda gamsuwa da damuwar wannan gwamna. Kuma an hito da shirarwa, abin nan, rundunar yaƙin hadarin daji don kawar da bandits ɗin nan da Fansan Yamma. Duk waɗannan shirarwar suna haihuwa ne lokacin da Dauda ya kai irin wannan ziyara, ya ja hankalin hafsoshin nan cewa su zo su yaƙi wannan Don damuwar gwamnatin tarayya ce a ce wasu mutane daji sun yanke wani yanki suna ansa haraji, sai ba ƙauye ya biya kuɗi ya noma gona ta, kuma babu tabbas ɗan a bashi ya bi abin da ya noma ɗin lokacin girba. Tare da fahimtar cewa idan ciwon ga na Zamfara na matsalar tsaro bai warke ba, to jihohin da ke kewaye da ita ba su zanna lafiya. A baya an ɗauki cewa ba a iya yaƙin 'yan ta'addan nan a Zamfara saboda an yi sulhu da su. Shi ko ya ce ya jaye sulhu. In wannan zai sa a yi ta ƙasa cikin ƙasa ta Zamfara, wato wasu na da ikon su aza maka haraji, ba gwamnatin tarayya ba, a'a, gwamnatin 'yan ta'adda a daji, kuma ka biya, to kaga ya zama ƙasa biyu, gwamnatoci biyu cikin ƙasar Najeriya.
A mai girma mai baiwa
So a taƙaice ina son in kai ka na dalilin da ya sa muka yi wancan taro na cika shekara 2. Waɗannan alƙawulla, kamar yadda aka ga faɗi tashin shi har ya yi askarawa, ya ɗauko mayaƙan Borno su taimaka a kawar matsalar tsaro, duk faɗi tashi ce na cika alƙawalin shi na matsalar tsaro. An ga irin yadda ya ayyuka masu inganci a makarantu, ya kuma samar da kayan koyarwa da koyo, abun rubutu da littattafai da duk abin da 'yan makaranta ke buƙata, an kai duk makarantun da aka ba da ayyukansu. Sa'annan an ba da matallafan koyarwa kamar allon ga na zamani da dai abubuwa da ake buƙata na karantarwa a zamanance har primary school. An kuma ya ga irin wannan aiki mai inganci da sanya na'urori a asibitoci. Ka gane ko? Ga na'urori, ga tallafa masu aikin kiwon lafiya su samu albashin da ya dace da su. Waɗanda ma ke koyon likitanci, an yi wani tsari da ake ce ma bond, na cewa duk mai karatu za a tallafa ma karatun shi gaya, amma ya sa hannu cewa in ya ƙara karatun nan nashi, to zai yi hidima ga jihar Zamfara aƙalla shekara 2 kamin in wani wuri yake so ya je ya yi aikin ya tafi. Kaga an samu shekara 2 na likitocin da gwamnati za ta tallafa mawa su samu ilimi. To tun da har za a kyautata, ko kuma an ma kyautata albashin, kuma za a ci gaba da kyautatawa, ya zama cewa albashin likita a jihar Zamfara ba a shi ba a wata jiha, to za a ga cewa ƙarancin a gudu babu shi. Don waccan gwamnati ta tabbatar da cewa tana biyan likitoci 280, amma lokacin da ta ce a yi bincike, domin ana cewa a Anka babu likita, a Akina a gari kaza ba likita ba likita, ya ce to ya za a iya biya likitoci 280 amma a ce babu likitoci? To da aka bincika sai ga 81 waccan gwamnatin, shi da kanshi gwamnan ya bayyana, tsohon gwamna Matawalle, cewa yana biyan likitoci 281 da 80, amma 81 ɗaya suka rage. Wato duk waɗancan kuɗin an san su ɗaya ake, likitocin sun tsere. To a taƙaice an yi wannan hidima na tabbatar da cewa su likitocin nan masu tserewa ba a ba su damar tserewa ba, domin za a biya su yadda ya kamata. An gyara ma masaukansu. In likita na da masauki, to za a ga cewa yana kyaman ya bar inda ya saba zuwa wani wuri sabo. So akwai dai hidima a ɓangaren lahiya wadda ta bayyana ga talaka. Akwai ɓangaren kasuwanci na 'yan kasuwa ƙanana masu buƙatar jarin 75,000. Ku kun shaidiya da aka ƙaddamar da wannan shiri na ɗan kwano da ake cewa ana lilliƙawa gidaje, wanda mutum 400,000 za su amfana. Tun daga ranar nan aka fara amfana, aka fara saka mu mutane wannan katin ATM su ɗebe waɗannan kuɗi. Akwai waɗanda ake tallafa ma da 10,000, 20,000 kowane wata har shekara guda. Akwai waɗanda ake ba dubu 50 kyauta, akwai wanda aka ba 150,000 kyauta. Duk waɗannan yaƙi ne da fatara da farfaɗo da ƙananan 'yan kasuwa. Manyan 'yan kasuwa da matsakaita da ma wasu ƙananan, an tanadar musu wata biliyan 20 wanda aka ba Chamber of Commerce, wato hukumar abin nan ko kuma ƙungiya ta 'yan kasuwa, Chamber of Commerce, uwar ƙungiyar su kenan. To duk kowane nau'in kasuwanci an tace za su amfana da tallafi daga bankin industry, bankin masana'antu na biliyan 20, wanda da a ce sun kawo waɗannan yadda za su sarrafa waɗanda 20,000 a raba ma 'yan kasuwa, to da sun yi wata aƙalla 6 da wanga bashi a hannu, amma suka yi wajen wata 8 yanzu, kuma wannan an ɗauke shi ya kai gari abin nan. Shi maganar ɓangaren raya ƙasa, an ga abin da ke faruwa a Gusau da titunan da ke faruwa waɗanda ke linkin garuruwa daga Gusau zuwa Rawaya, shiga Hurhuri, shiga Kuryan Madaro da dai irin waɗannan. Ga da wancan wanda ya fito daga Mallamawa ya ta hanyar Bakura, da wanda ake yi a yankin Bakura da wurare daban-daban. Bayan irin wanda aka yi na zamanantar da Gusau. A inda aka hito Gusau, abinda muka ɗauka ba ta wuce ƙauyenta. Yadda mun kasanta local government, wannan titin Lalan zuwa Lalan shine gwamnan soja ya yi, shine Yarima ya ƙara bi, shine Dallatu ya yi, shi har ya yi ƙoƙarin yin wata bypass can. Sa'an nan duk gwamnonin da suka biyo abin da suka yi ta yi kenan. Saboda haka ba mu yarda da cewa Zamfara za ta samu irin titunan da muke gani a babban birnin tarayya ba, ba ma irin wai wasu jihohi ba ma irin su Sokoto. An wuce maganar roundabout. Roundabout wanda duk ya ga birane na zamani na duniya, an wuce wannan. Akwai danja, fitillu da za su gwada maka ka zo, ka tsaya, kuma abu mai sauƙin fahimta ga kowa. Saboda haka sai ga wanga abun ya haifu a Gusau. A kan wannan dai ci gaba da ƙari wanda ban iya faɗin shi cikin 'yan mintotan nan. Shi yasa aka ce lalle a yi buki na godiya ga Allah an samu shekaru 2 masu albarka. Domin shekara 24 da aka yi ba a ga irin wannan ci gaba ba. A ce a samu ingantattun na'urori a asibiti. Ya zama maimakon a ce ka je Sokoto ka yo test, ko ka je Zaria, ko ka je Kano, sai kawai a ce ma ka zo gobe ko zuwa anjima, saboda akwai na'urorin a nan. Abinda a ƙudurin Daura kenan. To dole talaka ya zo ya ce ya gode, kuma dole a gode ma Allah, don dama Alƙur'ani ya gaya mana cewa wa amma bi ni'imati rabbika fahaddis. Idan Allah ya maka ni'ima to ka bayyana. Saboda haka aka yi amfani da ranar cika shekara 2 ɗin nan aka bayyana godiya da irin wannan ni'ima da jihar Zamfara ta samu.
Idan muka tahiya waiwayin
Lokacin da ya kai wato wannan magana ta tsohon gwamna, ni dai ga nawa hasashe sai muka ɗauki shirme ya kai. In dai za a ce wai za a kawo mana sojojin ruwa a Zamfara, mu ba Niger Delta muke ba. Inda za a ce sojojin ruwa waɗanda za a yaƙi da su masu wasa bututu ne cikin ruwa. Ka gane? Barayin nan kowa ya san daji suke.
Ya yi magana cewa cikin ruwa suka shigewa cikin
Maganar sojojin ƙasa. Barayin su zo cikin ruwa a yi faɗa da su, su turji su taho ga sunan cikin ruwa. Ka gane? Wato abu ne wanda bai da kan gado. Kuma shi ɗan malikin gidan guga ya ce bai ga abin da ake taɓukawa ba. Shin baya cikin jihar nan aka yi waɗanga mayannu? Ai shi ɗan jarida ne, yana kuma sauraren kafafen watsa labarai. Ya san waɗi tashin gwamna na mayannu ga hafsoshin ƙasa wanda suka shahi matsalar tsaro so shidda aƙalla. Sun zo nan so biyu. Ya ga shugaban ƙasa da mataimakin shugaban ƙasa. Ya ga mai ba shugaban ƙasa shawara akan matsalar tsaro, akan lamuran tsaro. Shi ma wajen so shida da duk ya ga wayan hafsoshin sai ya gansu.
Cikin bayani
Ana buƙatar yayi bayani da ya same su. Haramtattu ne. Saboda haka suka daɗe duk account ɗin shi, aka ce an tara wajen biliyan 9 da wani abu. Ba zai taɓa su ba sai ya yi bayanin su. Ya ce to tun da ba Banza ta sa mashi kuɗi ba, banza ba ta karɓar su. Saboda haka ya kai EFCC ɗin kotu. Kotu ta saurari EFCC, ta saurari Dauda, aka ce kai ku bashi kuɗi ne. Suka ɗaukaka ƙara EFCC nan. Ya je kotun ɗaukaka ƙara, kotun ɗaukaka ƙara ta ce kai ku ba Dauda kuɗin shi. Ya shekara 32 yana tara dukiya, fiye da 32. Ha, aka ɗaukaka ƙara zuwa kotun ƙoli. Kotun ƙoli ta ce kai ku bashi kuɗi ne. To tunda ana kai EFCC kotu a yi nasara. Don ko Abdulrashid Maina, Abdulrashid Bawa, wanda shi ke jagorancin EFCC da ta zarge shi, da aka ƙi binciken ko kuma a bashi goyon baya ya binciki wannan tun kamin a bashi minista, aka tsare shi.
Bawa.
Abinda ya ce malawayoyin shi su gaya musu su kai shi kotu su faɗi dalilin tsare shi, ko kuma shi zai kai su kotu. Lauyoyin nasu ya ba da damar su kai EFCC kotu su faɗi dalilin tsare shi.
To amma
Ko kuma gwamnatin tarayya su faɗi dalilin tsare shi. Wallahi suka sake shi.
Idan muka dubi maganar tsaron da har ila yau, Bahaushe ya ce kashin baki sai da taro. Ina ga shi shi gwamnati
Banne in kai ka banne in kai ka kaji dalili. Tunda har ya zama cewa shi yana da dama ya kai ya wanke suna ne, saboda shi ɗan siyasa ne. Ɗan siyasa suna na nagarta shi ke ciyar da shi gaba a siyasance. To don me za a ɓata mai suna in ƙarya ne bai karkatar da kuɗin jihar Zamfara ba? To in har ya karkatar da kuɗin jihar Zamfara, saboda haka bai iya kai EFCC ƙara. Idan wanga gwamna ya ta ya kusance shi, to zai zama cewa ana son a haɗa baki ne.
Har da maganar tsaro.
Ƙwarai da gaske. A maganar tsaro ai kaga ya tafi har ga shugaban ƙasa. Ya je ga mataimakin shugaban ƙasa, waɗanda ba so ɗaya ba so biyu ba. Ya je ga mai ba shugaban ƙasa shawara. Ya je ga hafsoshin tsaro. Kuma matsalar tsaro matsala ce wadda ta shahi gwamnan jiha a matsayin shi wanda zai kare lahiya da dukiya da mutuncin talakawa. Amma kuma hiye da shi ya hau kan gwamnatin tarayya. Domin shi soja, shi gwamna bai iya ba sojan Najeriya command, ya ba shi umarni zo ka yaƙe su. Sai gwamnatin tarayya ta amince, sai an ba shi umarni daga Abuja, manyan hafsoshin nan. Da minista wanda ke kula da sojojin ƙasa, Minista Badaru, ka gane ko? Ya ta ya gan shi. Abin da ke kamata, na ce maka in ni a gwamnan ba zan tafi ba.
Ga bayanan
Saboda ni ba ni son a ce in abun na ya shiriri ce, saboda wagga EFCC ta ce za ta ci gaba da binciken gaba ta yi ba. To in an ka ce Dauda ya tafi, ko ni a ce ni a gwamna na tafi, abu ya shiriri ce, sai a ce har su ai halin 'yan siyasa.
Ga bayanan da shi dan malikin gidan gogayi da kuma shi kanshi tsohon gwamnatin suna magana ne akan cewa ita gwamnatin tarayya aikinta kawai da ma'aikatar tsaro ta ainihin rarraba jami'an tsaro zuwa jihohi, su jihohin su za su ɗauki nauyin su wurin abincinsu da zaman su, Amma ya ce na ba a iya ba ko ba su wurin zama ko cin abin da za su ci.
Ba gaskiya bane. Ba gaskiya bane, wata al'ada ce. Ƙarya yake. Ƙarya yake, ka gane ko? Kuma al'ada ce an ka tsira gwamnatocin baya. Abinda aikin gwamnatin tarayya kawai kula da sojoji, 'yan sanda da majalisar ƙasa da ministocinta, sai ayyukan da za ta yi a jihohi na tituna da duk abubuwan cigaba. Kuɗin da ake ba gwamnatin tarayya duk ka haɗa wanda ake ba jihohi guda 36 da Abuja ba su kai na gwamnatin tarayya ba. Saboda haka abin da ya kamata a ce su ɗauki nauyin jami'an tsaronsu. Amma wagga al'ada an fara ta lokacin da gwamnoni sun kahi nuna damuwa da matsalar tsaron mutanensu, suna ba da tallafi.
To amma gaskiya
Saboda haka sai aka ɗore a kan wagga al'adar. Kuma lokacin da waɗannan sojoji suke zuwa, ba abin da za a ce ana buƙata. Na ce ma ƙaramar hukuma take faɗi a midiya ko kun jiya ta Bukkuyum misali, ya zo ya ce shi a ƙaramar hukuma ta yi akwai tanadin da ƙaramar hukuma ta yi na in dai jami'an tsaro zai tafi wurin yaƙi Da waɗanda 'yan ta'adda komi dare sun san inda suke an san mai su je su ansa. Duk tallafin da ake bayarwa na taimaka musu suna hannun ƙananan hukumomi, bayan wanda ake ba ministry ta tsaro da ita directorate ta tsaro, don akwai mai ba gwamnati shawara ɓangaren tsaro, da wanda ake ba kai tsaye ga 'yan sanda da sojojin. Ka gane, bayan wanda jiha ka yi, kowace local government, tunda za a yaƙi na a duk faɗin ƙananan hukumomi, gwamnati ta tanadi kuɗin da tallafa ma wannan yaƙi a ƙananan hukumomi. Abinda shi na Bukkuyum ɗin ga wanda ku ɗan madiya duk kun jiya, shine ba a son a taso da buƙatar zuwa wannan yaƙi wai a ce babu mai. To kaga in har an kira su ma an ce su yi, sun ce ba su samu umarni daga Abuja ba ko manyan su, to wa ka yin kutun gwilan?
Ina matsalar take?
Shine gwamnatin tarayya, tunda gwamnan jiha bai da ƙarfin ya ba soja umarni ko ɗan sanda ko civil defense, umarnin su yana hitowa ne daga Abuja. To a fuskanci wannan. Abinda muke gaya ma 'yan siyasa a halin yanzu, su sani cewa wai abinda suke hange cewa in gwamna ya aka kasa kawar da matsalar tsaro, gwamna ne ya kasa. To sai su fahimci cewa mu 'yan siyasa, musamman na adawa, mun san da cewa gwamna baya da soja, baya da 'yan sanda, baya da civil defense, baya da sojo 'yan sanda masu farin kaya, wanda su an daidai ma su gano za a yi laifi su hana. Kada a ce wai an kai ma wani wuri hari, wai 'yan sanda ciki ba su sani ba, tunda ko ɗan shekara 10 ya san inda mutanen da suke, kuma kowa ya san laifin da suka yi. So abun kunya ne a ce gwamnatin tarayya tana da niyyar kawar da matsalar nan, an kasa kawar da ita. Saboda bai kamata a ce dan ta'addan da ya koyi riƙa bindiga da kanshi a daji da halbata wai ya hi ƙarshen jami'an tsaron Najeriya, soja da 'yan sanda. Bai yiwuwa. Wancan lokaci an laɓe da cewa wai an yi sulhu, saboda haka ba a iya yaƙin abin nan ɗin jihar Zamfara, ba a iya yaƙin 'yan ta'addan nan a jihar Zamfara. To wannan abin da ya haifa ai an gan shi, an koma sata 'yan makaranta ana cinikin su a Zamfara. Tun lokacin da aka ɗauko 'yan Kagara aka yi cinikin su a Zamfara aka fanshe su, aka ɗauko Kankara aka fanshe su, aka waiwayo cikin Zamfara aka zaɓi, aka ɗauki na Jangebe, aka ɗauki na Ƙaya, aka ɗauki na Bakura, aka ma shiga sakandare na Bakura aka ɗauki shugaban makarantar agric ta Bakura, da waɗanda aka yi ta yi a zagaye jihohin da ke kewaye da Zamfara, duk akasarinsu a Zamfara ake cinikinsu. Ko Dogo Gide da ya ratsa dajin abin nan, me take suna, Birnin Gwari, ya tahiya wuri ya ɗauko abin nan. Ana iya cewa mai yiwuwa shi yana da dangar da zai iya riƙe su a can, amma ta nan ya shiga. So za ka cewa in har wannan shi ya hana jihar Zamfara, aminan gwamnatin tarayya ta yaƙi abin nan, to gwamnan Dauda ya ce babu sulhu. A taho a zaɓe su, wannan kariya an ebe mata.
Idan muka duba ɓangaren ayyukan raya ƙasa, shi mai magana da ko in ce mai ba gwamna, tsohon gwamna shawara, ya yi magana akan cewa duk ayyukan da ake magana cewa gwamna Dauda yana yi, Gusau kawai yake su. Sa'annan kuma ya yi misali da wani titi da aka yi daga nan Muslim Foundation ya zagaya a titin Birnin Ruwa, cewa duk ya yi ayyukan da aka cewa Dauda ya yi. Me za ka ce kan wannan?
Wannan maganar banza ce, ka gane? Wannan a gwamnatin Yari, Abdulaziz Yari, ba shakka ta yi tituna. Ba nan kawai Gusau ba, ta yi a duka ƙananan hukumomi, ta yi a masarautu mazanci. Duk garuruwan masarautu an samu ko da dai 'yan kilomita guda ce an kai gidan sarki ko an raci garin. Ana fahimtar wannan ƙoƙari da yi. Amma ba ka ce musu tituna ne masu inganci, ba su nagarta irin wanda Dauda ka yi. Ka gane ko? So a wannan ma ya ce ba a yi ayyuka ba a mazaɓar shi ta Maradun. Ya san abin da ke faruwa ne, ko ya yanke da mutanen Maradun, ya tambaye su me ke faruwa a asibitin Maradun. A asibitin Maradun yau sola gare ta complete.
Ya ce hanti ne kawai ake ana cewa.
Wannan magana ce, wato irin Abinda ɗan malikin gidan goga ya yi, ban taɓa ganin abin kunya irin wannan ba. Abinda muka yi, muna ganin mutuncin shi domin yana hitowa ƙarara ya yi magana ta gaskiya. Shi ma ya sa wannan yana tsohon gwamna ya rarume shi ya kai prison, ya kai shi hursuna. Ɗiyan shi za a aurar da su, an ka tai an ka yi juyin duniyar ga mai daraja tsohon gwamna ya sa baki a sako bawan Allah nan, ko da halartar a bashi shi beli, ko da halartar ɗaurin auren ɗiyan shi ɗin nan ya halarta. Ka gane? Ya ƙi yarda. Yana ciki kuma saboda damuwa da mutuncin ɗan maliki an kai wani irin taron da da yana waje ne ordinarily ba a yi, daga duk faɗin jihar Zamfara an zo an halarci wannan. Kowa yana tausaya mashi. Wai a ce shi ne zai san da mutumin da ya karkatar da biliyan 70 na Zamfara. Duk aikin da aka yi na asibitoci akasarinsu da makarantu akasarinsu da tallafin da ake bawa kusan kacafkan na 10,000 10,000 har shekara, 20,000 20,000 har shekara, 50,000 kyauta, 150,000 kyauta, da wangar da 75,000, dukkan su agaji ne Dauda ya je samu, kuma da su aka yi gyare-gyaren duk waɗannan asibitoci da abin nan aka yi, ba wai ya karkatar da kuɗi ba, ya rena kuɗin shiga na jihar Zamfara, saboda haka ya hita ya nemo agaji.
A ranka
Wannan yunkuri da ya na shekara guda ta farko, biliyan 50 ba ɗaya samu, kuma su sun ka taimaka mishi yawan na aiki. Yanzu kwangilan da kake jin za a sake ba na biliyan 10, cikin wannan irin kyautan ne na bana, na wannan NGKS kawai dubu biliyan 60 ka hada da na bara da na bana.
Siyasa ta dimokuraɗiyya.
So za ka cewa Maimakon a ce ya karkatar da kuɗi, wai a ce mai mutunci kamar ɗan malikin gidan goga, wai ya ce ya duk bala'in da ya mai na walakanci ya ɗaure shi gidan yari, duk a ce iyanka ba a bakka ba ko da belin kwana 2, in an ƙara wannan ɗaurin auren a mai da kai a kulle, ya ƙi yadda. Wai shi ne yau wai kana can kana kada ga wannan.
A ranka ɗin siyasa
Na ayyuka wayanda aka gani, mu abinda muke fata Allah ya iya mashi ya iya yin hiye da wannan. Shi yasa kaga an yi wannan taro na ya cika shekara 2, wannan ƙara mashi ƙwarin gwiwa. Shi yasa ko shirye-shirye muka yi a gidan rediyo muna kiran talakawa su ci gaba da yabawa, su ci gaba da yin addu'a. Wato in ya fahimci ana addu'a ana ƙara yaba mai, zai ƙara kuzari. Inda yake zuwa ya nemo tallafi zai ƙara kuzari, babu kasala. Sa'an nan ya wuce irin wannan. Shi yasa kaga mun maimaita wannan lokacin da ake magana na demokradiyya, ko da yake baya nan ranar da ya cika shekara 29 ga wata, ka gane? Wannan jun ɗin nan kaga baya nan aka yi, amma duk da haka nan mun ɗan yi, mun yi bitan nasarorin shi 12 ga wata, ranar demokradiyya. Yanzu kuma tun da baina an kai wancan, wani ƙara daɗaɗa mashi ne a tabbatar, don ba shi ya ce a yi ba, wasu ne kawai mukarraban gwamnati, ba ko 'yan kwangila ba da muka cewa sun samu kwangila manya-manyan abin nan guda biyu ko uku su suka yi wanga ƙoƙari na cewa a yi wannan. So za ka ga cewa duk ba wani abu ba ne na a ga cewa an ƙara mishi ƙwarin gwiwa na kada ya samu kasala, ya ci gaba da wannan, domin zai zama abin koyi ga sauran jihohi.
A ƙarshe, wani kira za ka yi ga magoya?
Ayyukan da aka bayar na makarantu, an ce makarantu 500, amma gine-gine, wato in an ka ce classroom makaranta guda ce, amma curin azuzuwa guda uku ko huɗu ko biyar, 'yan siyasa daban-daban ake ba wannan aiki, ka gane, don ɗai su samu. So in kin ka duba ayyuka a makarantu 500, ki ƙiyasta aƙalla mutum 1000 sun samu wannan ayyuka. Ba gwamnatin da ta yi irin wannan tawaiwai 'yan siyasa ta yi musu wannan tallafi. Abin da ke faruwa shine halin talaucin da ake ciki. Inda aka hito, wallahi in gwamnati ta yi abun a zo a gani. In na baki misalin Zafa, In ta duk na shekara 2 har na shekara 2 za fa mu ba mutum 2,000 tallafi ba. Amma duk jihar ga suna murna da wannan tausayawa. Ka gane? Ko zakka da ake zuwa mutum 40 aka ɗauka a ba a ƙaramar hukuma. To kin ga ba a magana wurin da ke da mutum 100,000 kaza an ba mutum 4,000, amma dubu abin nan 40,000. Kin gane? To kaga bai kai ba, amma da yake akwai wadata, ana noma, manomi bai buƙatar wani abu daga gwamnati in ban da tallafin taki. Kin gane? Ɗan kasuwa tallafi na nau'in kasuwancin shi in akwai, in ma ba akwai, ya dai cikin natsuwa. To wanga rashin kasuwanci, rashin mi, duk an koma an fuskanci gwamnati. Yanzu misali abin da kuɗin da ake ansuwa daga Abuja yanzu ana cewa biliyan 8, ƙasa ga biliyan 8. Zamfara tana cikin jihohi guda 15 da ke ansa kuɗi daga Abuja ƙasa ga biliyan 8 guda 15. Kin gane? So in ya zama cewa za ka buƙaci wajen biliyan 4 wurin biyan albashi, in biliyan 4 ta rage, kana da kusan biliyan 6 a Zamfara mutane. To ta ka ce magidanta biliyan 2, za ka raba musu wannan biliyan 4 ba a sake aiki. Abinda kowa zai samu 2,000 biyu. Kuma ba magana ba ce a haɗa maka sauran watannin daura 26 a baka miliyan 47,000, 46,000, 46,000 ko buhun shinkafa sai. Saboda Allah talaka yana son a dakatar da wagga aiki a riƙa bashi 2,000 biyu, don biliyan 4 jiha ke karɓowa daga Abuja. 8,000. To in ta biya albashi ɗan motar abin nan ɗin gudanar da motocin gwamnati misali, to wataƙila ma albashi yana iya ɗauke biliyan 4 saboda ƙarin albashin da aka yi. Don wacce gwamnati tana biyan wajen biliyan 2 da dubu 900. So yanzu ɗan Zamfara yana so a dakatar da wanga aiki. Abinda muke fata shine a yi ta addu'a ya zama cewa ya samu irin wanga agaji da ya samu. Aka samu aiki a makarantu fiye da 500 ko 500 ɗin ma ta 500 ne, amma ayyukan sun kai 1,000. Misali, aka samu ayyuka a asibitocinmu duka da ƙananan asibitoci. Aka samu tallafi na aƙalla mutum 400,000 wanda za su samu 75,000.
A daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa da mai girma mai ba gwamnan shawara.
Ma ɗan kwano ɗin nan aka samu waɗanda suke samun 150 da 50 Da.